Alheri danƙo ne, in ji masu iya magana. Jama'a, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu mai taken yaƙi da talauci a COVID-19. Kuna tare da ni mai gabatarwa, Hadiza Balarabe. Ƙungiya mai zaman kanta wadda ake kiranta da National Volunteer Group on COVID-19 sun samu tafiya jihar Kano bayan sun ba da tallafi mai tsoka da kuma yawa a jihar Kaduna. Sun tafi zuwa jihar Kano domin zama da mutane wanda suka san cewa za su tallafa. Bayan haka sannan kuma ba su ƙasa a gwiwa ba wajen fara yawon tallafa ma mutane, wanda a lokacin da suka ba da tallafin nan an samu mutane da dama wanda suke godiya kuma suka shiga tsananin farin ciki domin wannan tallafi da suka bayar ƙarƙashin jagorancin Malam Yusuf Amoke. Kalli wannan bidiyon na gaba don ganin biyu daga cikin mutane wanda suke murnar ba da wannan tallafi. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu.
Shekarunka nawa?
Shekara ta yanzu 50, 73.
73. Iyalanka, kana da iyalai ne?
Ina da iyali.
Sun kai nawa?
Ya'ya 10 na haifa, amma ɗaya ne ba shi da rai, amma guda tara suna na a raye.
Matanka nawa?
Ƙwaya ɗaya ce.
Shekaru nawa ka ɗauka kana wannan sana'a ta wankin mota?
Yanzu ina da shekara 43.
43. Baya gani ne, baya gani ne sosai.
Wannan na yi? A kai za ka tambaya. Kai za ka yi. Come close, ba shi see you.
Baba, ko za ka iya bayyana mana sunanka?
Sunana Suleiman Dan Malam.
Sunanka Suleiman Dan Malam. Wannan ƙungiya ce ta National Volunteer Group ta zo ta ɗan tallafa da wani abu domin rage raɗaɗin zama da ake.
To, Allah ya saka da
Shin wani irin kira da za ka yi ga masu hali da gwamnati akan irin wannan ƙoƙari da wannan ƙungiya ta yi?
Ba zai iya magana ba, ba zai iya magana ba. Tsohon ma'aikaci ne, ya jima.
Kai haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Jin daɗi ne kawai.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Kuɗi ne a ciki, ka buɗa.
Abin da zan magana.
Eh, yawwa. Tsaya nan kawai.
Mala, mu da ba mu da shi. Masu hali su dubi Allah da ma'aikinsa. Su dubi Allah da ma'aikinsa, su riƙa taimaka mana. Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Ubangiji Allah sa ku gama lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa mu wanye da alheri.
Amin, amin.
Ubangiji, wannan annoba da ta zo mana, Allah ya kawo mana sauƙinta da gaggawa, albarka Annabi da Qur'ani.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana.
Amin, amin.
Waɗanda suke taimako, Allah ka taimaka musu.
Amin, amin.
Mu kuma da ba mu da shi, Ubangiji Allah ka tallafa mana.
Amin, amin.
Allah ka dafa mana dan albarka Annabi da Qur'ani.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Allah ya muku albarka.
Amin,
Allah ka sa su wanye da duniya lafiya.
Amin, amin.
Abin da zan ce kenan, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya.
Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Tare da ni mai gabatarwa, Hadiza Balarabe. Ku tara ku ci gaba da bibiyan mu don gani yadda mutane suke dafifin yaƙi da talauci a cikin wannan lockdown ɗin da muke ciki, wato COVID-19. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai.